Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida, muna kowa barka da wannan rana mai albarka, da fatan kowa ya tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin. To yau ma ga mu ɗauke da wani sirri mai fa'ida mai albarka na firaku, wato raba mutum da mutum. Da shi wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi, sai a kiyaye shi, sannan a turawa mutane waɗanda za su yi amfani da shi, a riƙe shi, kar a yi wasa da shi. To farko za ka samu baƙar kaza, eh, baƙar kaza, sai ka samu wannan baƙar takarda. To sai ka yanka wannan kazar. Eh, bayan ka yanka ta sai ka tari jininta. To sai ka samu baƙar takardar nan, sai ka fara rubuta tabbat yada. In ka rubuta, misali ka ce tabbat yada abi lahabin wa tab, iya nan sai ka rubuta shaiɗan sama, sai ka rubuta sunan namijin ya kalli sama, ƙasa kuma sai ka rubuta sunan mace, shi kuma ya kalli ƙasa. To haka za ka yi ta yin ta har ka ƙare tabbat yada ɗin. Bayan ka gama sai ka je ka samu hanya wacce ta rabu gida uku, hanya wacce ta rabu gida uku, sai ka je ka samu tsakiya, sai ka tona, sai ka zuba wannan, sai ka sa wannan layar a sama, sai ka ɗan kawo ƙasa kaɗan ka ɗan sa a kanta, sai ka kawo garwashin wuta sai ka zuba. Sannan sai ka yi addu'ar rabuwar da kake so a yi, in duka da mangari, duk irin rabuwar da kake so a yi. To wannan fa a lokacin da zarar ka yi addu'ar rabuwar nan, a lokacin wannan abun zai fara, saboda yana da matuƙar ƙarfi sosai, sai a kula da shi. Yana da matuƙar ƙarfi sosai. Duk irin addu'ar da kake so a lokacin, ko so kake a kore ta su rabu a rabuwa ta tashin hankali, ko so kake a rabu cikin sauƙi, to duk yadda ka yi addu'a haka wannan rabuwar za ta kasance. Domin wannan mun jarraba shi, mun ga sirri ne mai matuƙar ƙarfi, shi yasa muka yi kwaɗayin mu baku domin kuma ku yi aiki da shi ta hanyar da ta dace. Amma da Allah kar a cutar da wani wanda bai ji ba bai gani ba, a yi amfani da shi dai domin raba fasikai, ko kuma wani raba dai wani, ko raba kafiri da musulmi dai. A san yadda za a yi amfani da shi dai ta hanyar da ta dace da Allah, kar a yi amfani da shi ta hanya wadda ba ta dace ba. Domin mu mun ba ku sirri ne ku yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Duk wanda ya yi amfani da shi ta hanyar da ba ta dace ba, wannan kuma Allah yana ganin sa. Mu dai mun ba ku sirri ne mai ƙarfi, wannan yana da matuƙar ƙarfi ta hanyar firaƙu. Sai ku tura wa jama'a domin mutane su ma su ƙaru da shi, domin kullum ƙarfin gwiwa da kuke ba mu shine yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da ba ku sirrika manya-manya. Sai ku tura wa sauran group group domin mutane su ma su gani su yi amfani da shi. Domin wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi, wanda bai gane ba za ka iya mana comment ka tambaye mu abin da baka gane ba, mu kuma in Allah ya yarda za mu baka amsa daidai irin tambayar da ka ba mu. Domin shine amfanin dama comment ɗin, kuma mutum duk abin da baka gane ba kai tambaya, za mu baka. Domin mu ai lokacin namu naku ne, lokacin namu naku ne. Domin dama don ku muka buɗe fejin, domin mu dinga taimaka muku. Mun gode da ƙarfin gwiwa da kuke ba mu.